To fa, abin da ya faru a Gilli ba kuskure ba ne.
To, na farko bari na yin bayani. Abin da ya faru a Jili ba kuskure ba ne. Mutane ne muka san cewa duk wurin nan, duk wanda suke wurin 'yan hurɗa ne, 'yan ta'adda ne ko 'yan hurɗa da 'yan ta'adda. To kuma mun sha ma mutane bayani kada mu taimaki mutanen nan. Duk wanda yake tare da su shi ma ɗaya ne. Shi yasa muka ce abokin barawo barawo ne. Dan kana kai musu mai, kana kai musu abinci, kana kai musu magunguna, kuna ɗaukan likita ya kai a jiya warkar da su. Ai ya nuna cewa kai ma dan ta'adda ne, don baka son a samu zaman lafiya. So muna roƙon mutane kada su da mutanen su ruɗe su. Da waɗansu suna ganin
Allah ka tsine wa mai ƙarya, kuma Allah ka tsine wa mayaudari. Ya kamata Christopher Musa ku gane cewa a 2026 muke fa. A 2026 muke, ba a 2001 muke ba. A 2026 muke fa. Duk wani abin da yake wakana a duniya ba abin da bamu sani ba, na rantse da girman Allah. Duk wani abin da yake buƙata yake faruwa a duniya a yanzu ba abin da mu sani ba. Duk wani setup din da kuka ɗaura mutane akai ba, kar ku yi tunanin cewa wai kuna rufe wa al'umma arewacin Najeriya ne, ba abin da mu sani ba. Ku ce kawai iyayen gidanku sun buƙaci jini, kun je kun samu kasuwa, bayan Allah suna cin kasuwa, kun babbaka musu wuta, kun babbaka musu bama bamai. To me yasa jiragen naku ba za ku ɗauke su ku kai su yankin inda 'yan Boko Haram ɗin suke sansanin su ba, ku babbaka musu wuta? Na tabbatar da cewa wannan kasuwar da kuka je kuka daddaka, duk wanda aka kashe ba wanda aka ganshi da AK-47 a bayan shi, ko kuma rocket, ko kuma wata bindigogi na yaƙi, ko kuma wasu motoci na yaƙi, babu. Babu. A yanzu a je a duba waɗanda suke kwance a asibiti da wanda aka kashe, babu wanda ko bullet ba za ka sami a jikinsa ba, ko kuma ka same shi da bindiga ya zo wannan kasuwar. Amma da yake raina hankali ne, kuka je kuka ɗauko jirgi, kuka zo ka samu bayan Allah suna tsakiyar cin kasuwarsu, ko ka babbaka musu wuta, kuma kuka ce ba kuskure ba ne. Kun samu bayan Allah kun kashe su, kuma kun ce ba kuskure ba ne. Me yasa jiragen da suka zo suka yi wannan ta'addancin na ƙona kasuwa, me yasa ba za ku ɗauke su ku shiga tafkin Chadi? Ai tafkin Chadi ba a ƙarƙashin ƙasa 'yan Boko Haram suke ba, kuma 'yan bindiga ba a ƙarƙashin ƙasa suke ba, kuma ba a cikin dutsuna suke ƙarƙashin ƙasa ba, a filin Allah suke. Me yasa ba za ku ɗauki irin wannan jiragen nan ku je ku musu ruwan bama a wannan gurin ba, duk inda suke? Amma saboda zunzurutun raina hankali, wai ba kuskure bane. Ku ce iyayen gidanku sun buƙaci jini, yanzu faɗuwarsu ta zo, neman jini suke yi, wato Ba'al suke buƙata, Ba'al suke so su ba jini. Yanzu kuma Ba'al ƙarya su ta fara ƙarewa, shine ta ko ta ina neman ina jini muke. Idan inda suke yaƙi ba su samu jini ba, sai su dama sun seta ku, sun seta 'yan ta'adda, kuma sun seta ku, kawai sai su buƙaci inda kuke so, inda suke so su ja jini, inda suke so su sha jini, su zo su kashe bayan Allah, shikenan su ja jini, su kuma su samu nasara. To na rantse da girman Allah, duk irin babbaka mutane da kuka yi, 'yan ta'adda duk irin kashe mutane da suka yi, 'yan Boko Haram duk irin kashe mutane da suka yi, Lakurawa da kuka ajiye a yankin arewa duk irin kashe mutane da kuka yi, na rantse da girman Allah sai ƙarshen ku ya zo. Wallahi sai ƙarshen ku ya zo. Da ku ɗin, da 'yan ta'adda ɗin, da jikokin Ba'al ɗin, Turawa ɗin, da wanda suka ƙirƙira mana ta'addanci ɗin, da wanda suke sa kuke zuwa kuna kashe mu ɗin, na rantse da girman Allah sai gaskiya ta tabbata akan ku. Yanda kuka yi, yanda kuke yi a yanzu, wallahi sai an muku. Wallahi sai an muku. Yanda kuke yi mana a yanzu sai an yi muku. Yanzu wannan irin jiragen da kuka zo ko babbace kasuwan nan, me yasa ba za ku ɗauke shi ku shiga da shi tafkin Chadu ba? Sama da wajen shekara 16 har yanzu ni innan na san garuruwa, na san tafkuna, na san tafkuna da garuruwa inda 'yan Boko Haram suke. Na rantse da girman Allah, ko ni kuka ba jirgi, wallahi sai na zubar musu da wuta. Amma kun rabu da su, kun zo kun samu ƙauye kun kashe. Idan gaskiya ne, me yasa ba ku ɗauki wa'annan jiragen kaman guda biyar ba, kun sa shi a yankin Zamfara, sun je sun yi lugudan wuta a inda Bello Turji yake? A'a, ba za ku yi wannan ba. Kun fi son inda za a kashe su kashe, nan su sha jini, kuma ku sha jini. Shi yasa kuke tura sojoji ta ƙasa, kuke hana jirgin sama tafiya, saboda ba kwa so ta'addancin ya ƙare, saboda iyayen gidan naku jinin suke so. Shi yasa suke yi amfani da ku, kuma suke biyan buƙatar su, suke biyan buƙatar ku a inda suka ga dama, a inda suka ga dama. Ka zo ka raina mana hankali ka ce wai ba kuskure bane. Yanzu wani kai ba abun kunya bane ba ma ka faɗi wannan? Ba abun kunya bane ba ma a matsayinka na jami'in tsaro wanda ake ganin shine number one a arewacin a Najeriya gabaki ɗaya, ya zo ya ce wai ba kuskure bane? Kai kana tunanin a wata ƙasar ne ma ba fulle ma wuya za a yi ba? Na rantse da girman Allah, fulle ma wuya za a yi. Ai yanda ake cin kasuwa a nan, ai Boko Haram din suna cin kasuwa, suna cin kasuwa. Me yasa inda suke cin kasuwan ba kwa zuwa ku bambame? Me yasa ba kwa zuwa ku bambame? Yanda ya wa'annan bayin Allah da kuka hana su cin kasuwa sama da shekara 5, to kun zo kun hana su garuruwa. Kun zo kun ce kar a je gu kaza sama da shekara 5. Wani sai ya je ya kasuwanci, wani gonarsa ce a gurin, wani garinsa ce a gurin, sama da shekara 5 ku kuma kun hana ku gyara musu gurin su, kuma kun ce kar a je gurin. Wa ma ya ce mu kar a je gurin? Duk wanda aka kashe da kuke gani, wallahi ba dan ta'adda a cikin su, babu dan ta'adda a cikin su. In kuma akwai yan ta'addan, me yasa inda suke zuwan ku ba ku je kun kai hare-haren ba?
Me yasa ba kai gurin kun kai har-haren ba? Amma saboda rainin hankali kun yi ku zo ku ce wai ba kuskure bane. To me ne in ba kuskure bane? Ku je ku duba waɗanda kuka wanda aka kashe din, akwai bindiga a jikinsu ko kuma akwai bom a jikinsu? Ai ya kamata lokacin da jirgin ya zo yi bama bamai mu ga kawai bindiga daban, kafa daban, bullet daban, motan yaƙi daban, mu tabbatar da cewa asalin yan ta'adda ne. Amma kun je kun samu bayin Allah suna cin kasuwarsu, suna cin kasuwarsu, kun buɗe musu wuta, kun ce ba kuskure bane. Me yasa ba za ku shiga tafkin Chadi ba? Me yasa daga nan yadin Bunu ɗin, me yasa ba za ku gangara ba a Binisar ɗin, ku gangara ku shiga Sambisa ba? Har kasuwa, yanda wa'annan suke cin kasuwa, haka yan Boko Haram suke cin kasuwa a Sambisa, haka suke ci a tafkin Chadi, haka suke ci a garuruwa da dama a yankin Maiduguri da dama. Zan kama gurare sun fi 30 wanda kasuwa ce ta yan Boko Haram, kuma a nan suke cin kasuwa. Me yasa ba kai musu hari ba? Me yasa ba kai musu hari ba sai waɗanda na tabbatar da ba za a samu ko kwandala ko kwambayar ba za a samu a hannunsu ba? Da yake ku wulakantattu ne, an buƙaci ku sha jini, shi yasa kuka yi ta ja, kuka yi ta ja, shekara 15 abu ya ƙi ya ƙare. Allah ya sa akwai lokaci, wallahi akwai lokaci. Ku gama kashe-kashen ku, na rantse da girman Allah, da ku da iyayen gidanku, wallahi sai kun kai ƙasa. Kuma wallahi a yanda kuka yi haka za a yi muku. Gaskiyar za ta fito. Kun zo kuna rena mana hankali, wai yan ta'adda. Su wa yan ta'adda? Ku ne yan ta'adda, ku ne yan ta'adda. Wannan jiragen naku da kuka zo kuka bambame kasuwan nan, da za ku tada guda biyar, na rantse da Allah, guda biyar su yi aiki a yankin arewa ga baki ɗaya, wallahi sati 2 yawa sai ka nemi yan ta'adda ka rasa. A ƙarƙashin ƙasa suke tonek suke, a ƙarƙashin ƙasa suke ɓuya, ko kuma dutse suka fafe suke ɓuya. Yadda kake magana a tantariyar kan ƙasa, tudun ƙasa, su ma haka suke. Yan rainin hankali kawai. Lokaci ne a 20 sun muke duk wani setup ɗinku da wani abin da kuke yi, muna kallon ku. Ubangiji Allah sa mu dace.